Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa wani sabon bincike ya gano cewa Rasha na ci gaba da samun maƙudan kuɗi wajen sayar da mai da iskar gas ɗinta duk da takunkumin da take fuskanta. Mahukunta a Koriya ta Kudu sun gudanar da wani taro na tsaro don tattaunawa akan gwajin makaman da Koriya ta Arewa ta yi a baya-bayan nan. Bayan da jam'iyyun siyasa a Najeriya suka kammala zaɓukan waɗanda za su musu takarar shugabancin ƙasa, batun wanda za a zaɓa a matsayin mataimaki ya zama musu alaƙaƙai.
In ka duba yanayin da ƙasar mu take ciki, ana bukatan a gudu tare a tsira tare. To duk mai son Najeriya dole ya yi tunanin idan an bamu wannan a baku wancan. Idan musulmi ne shugaban ƙasar Najeriya, ya kamata Krista ya zama mataimakin shugaban ƙasar Najeriya domin a zauna lafiya da juna.
A jamhuriyar Nijar kuwa, yayin da ake shirin fara rijistar 'yan ƙasar mazauna ƙasashen waje don gudanar da zaɓen cike gurbi a majalisar dokokin ƙasar, wasu 'yan siyasa a ƙasar sun ce ya kamata gwamnati ta sake nazari a kai. To ko me suke so gwamnatin ta yi?
To mu abin da muke so a duba, idan da zan samu ne da za a iya ɗaga shi a mayar da shi zuwa Nuwamba. Mu tunaninmu da Fabrairu ne za a yi shi, to kuma ba a yi shi Fabrairu ba. Su waɗannan wanda suka koma ba samu suka yi zaɓen nan ba, ya kake ji za su ji? Mu shine abin dubawa na al'umma.
Akwai wasu rahotanni bayan waɗannan duk a cikin shirin, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. Wani sabon bincike ya gano cewa Rasha na ci gaba da samun maƙudan kuɗi wajen sayar da mai da kuma iskar gas ɗinta, duk da takunkumin da take fuskanta daga wasu ƙasashe bayan da ta fara mamaya a Ukraine. Wata cibiyar bincike akan makamashi da kuma iska mai tsafta ta ce Rasha ta samu kusan dala biliyan 100 akan manta a lokacin da ta cika kwana 100 da fara yaƙi a Ukraine.
This study from the Center for Research on Energy and Clean Air suggests
Wakilin BBC ya ce binciken cibiyar ya gano cewa takunkumin da aka sanya wa Rashan ya sa abin ya zame mata gobara tita a Jos saboda farashin mai da iskar gas ɗinta ya ninka a kan na baya. Ƙungiyar Amnesty International ta ce an kashe ɗaruruwan fararen hula a birnin Kharkiv da ke gabashin Ukraine saboda lugudan wutar Rasha.
Amnesty said it had found evidence of Russian forces repeatedly using cluster bombs.
Wakilin BBC ce Amnesty ta ce ta gano shaidar da ke nuna cewa sojojin Rasha suna yawan amfani da bam mai 'ya'ya da kuma makaman roka a yaƙin da ake a Ukraine, abin da ƙungiyar ta ce wannan tamkar aikata laifin yaƙi ne. Rasha dai ta sha musanta cewa ba ta amfani da muggan makamai a Ukraine, inda ta ce sojojinta na kare kansu ne daga wasu hare-haren sojojin Ukraine ɗin. Masu shigar da kara a Peru sun buƙaci gwamnatin ƙasar da ta ɗauki matakai na rage illolin da cutar corona ta haifar ga marasa ƙarfi da yara da kuma matasa waɗanda suka ji a jikinsu sakamakon annobar. Kusan kaso 11 cikin 100 na mutane tsakanin shekaru 14 zuwa 17 yanzu na aiki ne na cikakken lokaci, abinda baya ba su damar zuwa makaranta. Masu shigar da karar sun ce an samu karuwar irin waɗannan matsalar a shekarar 2021 saboda iyalai da dama sun shiga cikin talauci. Tattalin arzikin ƙasar ya gamu da tangarɗa shekaru 2 da suka wuce, to amma a yanzu yana farfadowa. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani sabon bincike ya gano cewa kaso 2 bisa 3 na matasan Afirka ba su da ƙwarin gwiwa akan alƙiblar ƙasashensu. To amma suna cike da ƙwarin gwiwa akan burin da suka sanya a gaba. Masu binciken sun tattauna da matasa fiye da 4,000 a ƙasashe 15 don gudanar da binciken. Fiye da rabinsu sun ce suna so su bar ƙasar su su tafi wata ƙasa, yayin da kaso 80 cikin 100 nasu kuma ke da burin fara kasuwanci da kansu. Matasan sun ce ya kamata gwamnatocinsu su ba wa samar da ayyukan yi masu kyau fifiko, abinda zai iya rage cin hanci da rashawa da kuma yaƙin da ake da sauyin yanayi, kuma hakan zai yi matuƙar taimakawa ƙasashen wajen samun ci gaba. Mahukunta a Koriya ta Kudu sun gudanar da wani taro na tsaro don tattaunawa akan gwajin makamin da Koriya ta Arewa ta yi a baya-bayan nan. Rundunar sojin ƙasar ta ce Koriya ta Arewa ta harba makamin atilari da dama a safiyar jiya Lahadi, kwana guda bayan Kim Jong-un ya sha alwashin inganta ƙarfin sojin ƙasarsa. A yayin taron, jami'an ƙasar sun ƙara tabbatar da matsayarsu na mayar da martani a nutse kuma cikin hikima. Koriya ta Arewa dai ta yi gwajin jerin makamai a shekarar nan duk da tana fuskantar takunkumin ƙasashen duniya. Sannan Koriya ta Kudu da kuma Amurka sun yi gargaɗin cewa Koriya ta Arewan na shirin gwajin wani sabon makamin nukiliya.
To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotannin da muke tafi da su, kuma za mu fara ne daga Amurka, inda 'yan majalisar dokokin Amurkan suka cimma matsaya akan sabbin dokokin mallakar bindiga bayan wasu jerin hare-haren da aka kai da aka kashe mutane da yawa. Daga cikin sabbin matakan, za a riƙa tsaurara binciken duk wanda zai sayi bindiga wanda bai kai shekara 21 ba, da kuma faɗaɗa dokokin tabbatar da nesanta bindigogi ga mutanen da ake ganin haɗari ne ga su kansu da kuma wasu. Sai da ƙungiyar masu rajin tabbatar da mallakar bindiga a Amurkan ta ce za ta dakata ta ga yadda dokar take tukunna kafin ta ɗauki matsaya a kai. Amma kuma ta jaddada cewa za ta ƙi duk wani ƙoƙari na hana Amurkawa 'yancin suna mallakar bindiga. Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kan wannan batu.
Bisa la'akari da gagarumin bambanci da ke tsakanin ɓangarori akan yadda za a shawo kan ɗaya daga cikin manyan matsaloli masu ɗaukar hankali a Amurka, duk wata yarjejeniya a kan lamarin a bar a yaba ce, kuma za ta iya kaiwa ga tartibin tsarin da a karan farko zai samar da dokokin mallakar bindiga da za a gani a tsawon gwamman shekaru. Harbe-harbe biyu da aka samu a kusa da kusa ba a wani tsawon lokaci ba, inda a ɗaya daga cikinsu aka hallaka yara 'yan makaranta 19 da malamansu biyu, sun ƙarasa an tashi haikan da kira ga majalisar dokoki ta ɗauki mataki. Sannan kuma sanatoci sun shafe kusan mako 3 a garin Uvalde na Texas, inda ɗan bindiga daɗi ya yi wannan ta'asa, inda suke ganawa ta keke da keke da kuma ta waya. Duk da cewa yarjejeniyar da suka cimma ba ta kai ga yadda shugaba Biden da sauran jama'a ke so ba, to amma duk da haka sun kira ta ta da babu gara ba daɗi, kuma ko ba komai mataki ne mai kyau, yayin da masu rajin tabbatar da tsaurar matakan mallakar bindiga ke fatan matakin zai buɗe sabon babin ƙawance ko haɗaka ta gudu tare a tsira tare tsakanin jam'iyyu biyu na ƙasar, Democrat da Republican, akan matsalar hare-haren bindiga.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. Ta muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. An shafe ƙarshen makon jiya ana tattaunawa da tuntuɓa tsakanin kusoshin jam'iyyun siyasar Najeriya a ƙoƙarin su na fitar da mataimakan 'yan takararsu na shugaban ƙasa. Ga alama dai, ƙoƙarin ya fi jan hankali a tsakanin manyan jam'iyyun ƙasar, inda tun aka shiga cacar baki game da addinin da ya kamata jam'iyyun su yi la'akari da shi wajen fitar da mataimakan. Ga rahoton Muktar Adamu Bawa.
Har yanzu manyan jam'iyyun siyasa a Najeriya suna fama da ƙwarnafi, duk da yake sun sha kanwa don tafiyar da shi. Batun kowane ne zai mara wa 'yan takararsu na shugaban ƙasa baya na ci gaba da hana mutane da dama rintsawa. Kasancewar ɗan takarar jam'iyyar APC musulmi daga kudu ya sa ana ganin shawarar ɗauko abokin takara daga arewa za ta zame wa Bola Ahmed Tinubu ɗaya daga cikin mafi ƙalubale a rayuwa. Batun Kirista ko musulmi zai ɗauka ya zama babban abin muhawara ba kawai ga jam'iyyarsa ta APC ba, har wasu rahotanni dai na ambato manyan arewa na yi masa hannunka mai sanda da cewa ɗaukar musulmi zai fi bashi karɓuwa da samun ƙuri'u a yankin, yayin da kiristoci ke cewa hakan ba za ta saɓu ba. Kafofin labarai dai sun ambato shugaban ƙungiyar CAN a Najeriya, Dr. Samson Ayokunle, na gargaɗin cewa ɗaukar mataimaki musulmi ga ɗan takara musulmi mataki ne da ka iya zama tamkar wani bala'i ga ƙasar. Shi ma Honorable Yusuf Adamu Gagdi, ɗan majalisar wakilai a jam'iyyar APC, in ba ne.
In ka duba yanayin da ƙasar mu take ciki, ana bukatan juna a gudu tare a tsira tare. Ka duba rashin zaman lafiya. To duk mai son Najeriya dole ya yi tunanin idan an ba mu wannan a baku wancan. Idan musulmi ne shugaban ƙasar Najeriya, ya kamata Krista ya zama mataimakin shugaban ƙasar Najeriya domin a zauna lafiya da juna, a kuma nuna wa juna ana ɗa'a wa juna, ana adalci wa juna.
Sai dai wani kusa a tafiyar ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, Ibrahim Kabir Masari, ya ce batun mutumin da zai kasance mataimakin shugaban ƙasa ga ɗan takararsu hurumi ne da Bola Ahmed Tinubu ya barwa shugaba Muhammadu Buhari.
Mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, President Muhammadu Buhari, shi aka ba wannan slot, kuma shine wanda zai ba dan takara. Ya kan magana abin da na sani kenan, ya yi alkawarin kamar yadda Buhari ya ba shi slot ya ba Yemi Osinbajo, shi ma zai ba Muhammadu Buhari slot ya bayar da mataimakin shugaban ƙasa wanda ya ga ya dace.
Ita kuwa babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta ce ɗan takarar shugaban ƙasar ta Atiku Abubakar na gab da kammala tuntuɓa don ɗauko mataimaki Kirista daga yankin kudu maso kudu ko kuma kudu maso gabashin ƙasar. Mataimakin sakataren yaɗa labarai na ƙasa a jam'iyyar PDP, Ibrahim Abdullahi, ya yi min ƙarin bayani kan matakan da suke dubawa kafin yanke shawara.
Misali, idan kai maganar kudu maso yamma ta Yarba, ba mu tunanin mu kai ɗan takararmu na mataimakin shugaban ƙasa a can. Saboda na ɗaya dai su sun riga sun riƙe kujeran ta shugaban ƙasa gaba ɗaya a lokacin Olusegun Obasanjo. A yanzu ma magana da muke suke riƙe da raga wannan kujerar, amma dai a jam'iyyar APC. Saboda haka sai mu dubi wasu kuma wayanda suke 'yan Najeriya su ma da suke da haƙƙin wayannan watan kujerun. Gwamnan Rivers Nyesom Wike yana cikin lissafi, akwai makocin shi gwamnan Delta Ifeanyi Okowa, sannan kuma akwai makocin su hawa yau gwamnan watan Akwa Ibom Emmanuel Udom, akwai sanatoci a wannan list ɗin. Har wa yau akwai tsohon shugaban majalisar dattawa yankin Iyamurai kenan.
A wasu jam'iyyun dai ga alama tuni magana ta faɗa, don kuwa rahotanni sun ambato ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APGA, Farfesa Peter Omedi, na bayyana wani jagoran kwadago daga jihar Bauchi, Comrade Abdullahi Kola, a matsayin mutumin da zai mara masa baya. A jam'iyyar Accord, shugabanta Muhammad Lawan Nalado ya ce su ma suna duba yiwuwar ɗauko mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa daga Arewa kamar yadda al'ada take. A cewarsa, kasancewar ɗan takarar su Farfesa Christopher Imumolen daga yankin Kudu, shi kuwa mataimaki ko mataimakiyarsa za su kasance matashi ko matashiya daga arewacin ƙasar. Muktar Adamba, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai kan batun siyasar ne a kuma Najeriya, inda wasu daga cikin ƙungiyoyi masu zaman kansu a ƙasar suka ce zai yi wuya hukumar zaɓen ƙasar ta iya yi wa 'yan ƙasar da ke son yin katin zaɓe rijista saboda rashin wadatattun kayan aiki. Ƙungiyoyin dai sun ce hukumar zaɓen ƙasar na da ƙarancin wadatattun ma'aikatan da ya kamata su yi wa 'yan ƙasar rijistar da ƙalubalen da ke tattare da na'urorin da ake amfani da su wajen yin rijistar. Jihar Kano na daga cikin jihohin Najeriya da ake da ƙarancin waɗanda ba su fito don yin rijistar katin zaɓe ba. Daga Kanan ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Ɗimbin al'umma ne a Najeriya, musamman ma jihar Kano, ba su samu katin zaɓe ba, duk kuwa da bai fi sauran kwanaki 18 wa'adin ya cika ba. Hukumar zaɓen Najeriya ta ce ta samar da ƙarin na'urar yin rajistar a wasu jihohin ƙasar, ciki har da Kano, amma wasu daga cikin 'yan ƙasar sun fidda rai da yin katin zaɓen saboda abin da suka bayyana ba ma su san inda ake rajistar, yayin da wasu ke cewar ba a ba su abin da suka zaɓa, kamar dai yadda wasu daga cikinsu suka shaida min.
Sunana Hauwa'u. To gaskiya ni dai ban samu yi ba. Na zata ma dai a inda yadda aka yi wancan haka za a yi wannan. Na jajje gurin da ake yi har sau ɗaya, sau biyu, sau uku, da na gani kuwa ba sa fitowa, na zata ma kawai na ce na haƙura da yi.
To amma baki yi yunƙurin tambaya ina ake yi ba?
Ni gaskiya ban tambaya ba. Dan sai daga baya ma nake tambaya aka ce mu wai online ake yi har an rufe. Na ce to tunda an riga an rufe na haƙura.
Eh, suna na Alhaji Uba Ayagi. Ni ban yi katin zaɓe ba, babu tabbacin cewar ana zaɓe tsakani da Allah. Inda zaɓe ake tsakani da Allah, za mu je mu tsaya a yi da mu.
Sunana Hassan Aliyu daga Kadawa. Ina da katin zaɓe, amma ni katin zaɓe na wallahi ban je na sabunta ba, domin na ce kamar bai da amfani a tare da mu da za mu iya yin sa saboda yin wani abu daban, amma dan zaɓe gaskiya domin mu ba ma ba sa mana abin da muke so.
Wasu daga cikin shugabannin ƙungiyoyin kare fararen hula a Kano irin su Ibrahim Waiya na da ra'ayin cewar duk da irin mahimmancin da rajistar katin zaɓen ke da shi ga 'yan ƙasar, akwai tarin ƙalubale da shirin yake fuskanta wanda yake ganin tilas hukumar zaɓen Najeriya da ma gwamnatin ƙasar su sake dabara.
Ɗaya daga cikin haƙƙi na ɗan ƙasa shine katin zaɓe. Ƙalubalen yana da yawa, tun daga mataki na ƙarancin kuɗaɗe da suke da shi na yadda za su iya buɗe santoci da yawa. Duk da cewa sun yi ƙoƙari sun buɗe tsarin yadda za ka iya wato rijista a kan yanar gizo-gizo, to a inda gizo yake saka shine idan baka ji kuma an ɗauki wato shaidar hannunka ba da hoton fuskarka da kai da wanda bai ba duk wasu da ubansu da.
To amma kamar ana ganin suna fita su je mazaɓu.
Za ga ai zagaye suke daga wannan mazaɓa zuwa wannan, tunda ko headquarter da in ka je ta ita hukumar zaɓe din a nan jihar Kano, ai za ka ga ba wani wurare ne da su da yawa ba, waje ne guda ɗaya, duka mashinan gaba ɗaya ba su wuce guda biyu ba a ofis guda ɗaya. Ana magana cewa akwai mashinan da ba sa yin aiki.
Kamar ko kun yi yunkuri na shiga lungu da sako wajen ilmantar da mutanen, kuma ya kuka fitowar jama'a?
Ƙungiyoyi masu zaman kansu sun taka rawa ƙwarai da gaske, kuma mun aiwatar da abubuwa irin na taro na cikin al'umma. Ko wancan satin da ya wuce na je Nasarawa Local Government a Women Center.
Ni ne kusan na jagoranci ma wayar da kai na mutane na al'ummar wannan wajen akan yadda ya kamata. To amma mafi yawancin lokuta mutanen da zaka tara din, idan sun yi wannan rajista din ta yanar gizo-gizo, su taka kafa su je kuma can hukumar zaɓen, saboda layi da za su bi shi kuma sai zo.
Tun da ya gabanin hukumar zaɓen Najeriya da kai ga rufe yin rajistar katin zaɓen ta intanet cikin watan Mayun da ya gabata, da dama daga cikin 'yan ƙasar ke ta kiraye-kiraye ga hukumar da ta kara wa'adin yin rajistar. Wata hira ta bayan nan da shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a Kano, Farfesa Shehu Rasko, ya shaida a BBC cewa adadin waɗanda suka yi rajista a Kano ta intanet a ya watan Mayun da ya mutum 345,000, yayin da kuma sama da mutum 270,000 suka kammala rajistar katin zaɓen su. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC daga Kano a Najeriya.
To a makwabciyar Najeriya, wato Jamhuriyar Nijar ma, batun rajistar zaɓen ne. Inda yayin da ake shirye-shiryen gudanar da rajistar 'yan ƙasar Jamhuriyar ta Nijar mazauna ƙasashen waje don gudanar da zaɓen cike gurbi a majalisar dokokin ƙasar. Wasu 'yan siyasa na ganin yin wannan rajista a daidai wannan lokaci da yawan jama'a ke tafiya noma bai dace ba. Naziru Dangote, shugaban jam'iyyar MPN Kiishin ƙasa a wato ta Nijar a jihar Kano, na da irin wannan ra'ayi, inda ya ce ya kamata gwamnati ta sake nazari a kai. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu.
Wannan shiri ne mai kyau, sannan kuma mun jima muna jiran wannan ranar ta zo. To sai dai muna ganin kama akwai wani ɗan ƙalubale wanda zai fuskance mu. Wannan ƙalubalen ba zai wuce la'akari da mutanen da suke zaune a ƙasar kuma yanzu sun fara tattara suna tafiya yin noma. To wannan ƙalubalen shine muke tunanin za mu fuskanta, amma akwai mutane da suke zaune a nan sosai, ko ba gaskiya ba, amma kuma mutane sun fara koma. To amma shine ba mu sanya za mu yi kuma sannan wancan lokacin da ya kamata su je su yi rajista a gida ba su yi ba, aka ce musu dakata saboda nan ma za a zo a yi zaɓen. To ba mu san ya wannan abin zai kasance ba.
Idan suka je gida ba su da izinin su yi rajista a can gida?
A wannan dokar dai babu ita a ciki, saboda ai ana turo masu yin rajistar ne a ƙasashen da za a yin zaɓen ne. A gurin da za a yin zaɓen a nan ake turo a fara yin rajista. Idan katunan zaɓen suka fito kuma a kuma dawowa gurin a sa rana kuma a zo a yi zaɓe a gurin. To kenan kaga bai zama lalle ba a koma can Nijar a ce kuma su zo su yi rajista. Wannan abu ne mai kamar wahala.
Yanzu ku kama me kuke son gwamnati ta yi wannan lamari?
To mu abin da muke so a duba, idan da zan samu ne da za a iya ɗaga shi a mayar da shi zuwa Nuwamba. Mu tunaninmu da February ne za a yi shi, February za a yi shi, to kuma ba a yi shi February ba, aka zo aka kawo shi yanzu Juin, le 16 juin da za a yi shi ranar 16 ga watan nan. Amma idan sun ce kuma za a yi, mu insha Allah babu matsala, za mu iya. Amma fatanmu su waɗannan wanda suka koma ba samu suka yi zaɓen nan ba, ya kake ji za su ji wanda sun jima suna son su yi wannan abu? Mu shine abin dubawa na al'umma, ba wai duba wai manufanmu ba, a'a, saboda suna son su yi zaɓen, amma kuma yanzu gashi lokacin noma ya zo sun koma gida. Kuma ba lalle ba ne mu ce musu su dawo su zo su yi rajista, tunda kaga rajistan za ta ɗau wajen mako 2.
Me ke tabbacin ku na cewa idan aka ɗaga lokacin da za a dawowa za a samun jama'a fiye da wannan lokaci?
A wannan tabbaci ai na gaske ne, akwai tabbaci wanda mutane na gama yin noma, wasu ma ba sai sun gama fidda amfanin gonan ba suke dawowa ba. Wasu kuma sai sun gama fiddawa. Kenan kaga daga nan zuwa Nuwamba watan 11, kaga duk mutane duk sun kuma dawowa. To a lokacin muna tunanin ko da zaɓen zai kai wannan lokacin, kaga mutane sun dawo amma ba su da katunan zaɓe, to ya za a yi wannan?
Wani hamzari ba gudu ba, ana cewa kama watakila ko da an yi wannan zaɓe ku 'yan Najeriya ana kama kanun ku ba haɗe ba yake, da wuya ku kai labari.
To ai mu sai mu ce ma gaba ɗaya duk wani ɗan Nijar da yake zaune a Najeriya, a cikin tsari da ke da kwai na ƙungiyoyi wanda suke kare haƙƙin 'yan Nijar mazauna a diaspora, mu muna ga mu ne lamba ɗaya, saboda mu muke da ƙungiyoyin da kowane lokaci suna jin koken 'yan Nijar mazauna ƙasan waje. Mu ne nan, mu muke da ƙungiyar Hokon sai kuma wannan ƙungiyar shugabanninmu na Nijar sun san da ita, sun san gudunmuwar da ake bayarwa, sun san duk wani ci gaba da muke kawowa a 'yan Nijar mazauna ƙasan Najeriya suna gani. Idan ba mu da haɗin kai, wannan ƙungiyar ai ba za ta tabbatu ba har aka ba ta ba.
Naziru Dangote, shugaban jam'iyyar MPN Kiishin ƙasa ta Nijar a jihar Kano, Najeriya. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 11 a Najeriya, Nijar har ma da Chadi. Muna gabatar muku da shirin safe ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com.